Duniya babu wata shari'a da take kimanta ran ɗan adam da mutuncin ɗan adam kamar addinin Musulunci. Babu wata shari'a a duniya da take kimanta dukiyar ɗan adam da hankali da komai da nasaba ta ɗan adam kamar shi Musulunci. An fahimci abin da kyau? Yanzu Musulunci ko tsuntuwa za ka yi, Musulunci bai yadda ka ci wannan kuɗin ba sai ka yi shekara ɗaya kana cigiya wanda yake da ita. Wannan kuɗin na musulmi ne ko ba na musulmi ba ne? Ko nawa ya ka tsinta, ba a yadda ka ci wannan kuɗin ba sai ya shekara ɗaya kana cigiya, in an same shi a bashi. An fahimta? Wani addini yake da wannan tsarin? Musulunci ya kimanta rai ta fuskan cewa duk wanda ya sanadiyan salwantar da ran wani ba gaira ba dalili, ba bisa kuskure ba, da gangar, Musulunci ya kimanta rai ta fuskan cewa duk wanda ya kashe a kashe shi. Saboda ai rai bai fi rai ba. Idan wani ya kashe wani sai kuma aka bar shi, to ya zama zalunci. Ya aka yi shi aka bar shi? Rai ɗaya wancan yake da shi, shi ma ɗaya yake da shi. Musulunci sai ya umarni ce wa nafsu bin nafs. An fahimta? Ya ce wanda ya kashe rai a kashe shi. Haka nan wanda ya zo ya wato ainihin yi wa wani rauni, Musulunci bai bashi a haka ba sai da ya ɗau matakin da za a ɗauka, wanda babu wata shari'a a duniya da ta ɗau matakin da Musulunci ya ɗauka game da wanda ya ma wani rauni. Yanzu wanda ya zo ya cire maka ɗan yatsa, Allah ya ce wal juruha qisas, duk wanda ya rauni a masa kisasi. An fahimta? A masa kisasi. Wanda ya cire maka ɗan yatsa zai biya ka diyya. Wanda ya cire maka yatsa, wannan yatsar kawai a Musulunci in an cire maka ita, wannan raƙumi 100, raƙumi 5 ne, ya raƙumi 10 ne. Ba fa wannan ba fa, a nan wani ya cire maka nan, in ban manta ba a fikihu raƙumi 10 ne, ko tsakanin raƙumi 10 ko 5 wanda ya cire maka nan. Raƙumi 5 kuwa in ka lissafa kuɗinsu yanzu nawa zai baka? Ku duba ku gani. Akwai guraren da ma in an cire mutum diyar rai zaka biya, kamar yadda wani, kamar wanda ya cire ma wani al'aura, zaka biya diyar rai dan ka kashe shi. An fahimta? Ka mai mutuwar tsaye kenan. Wanda ya fasa ma wani kai har ta taba kokon kansa, shi ma kaga akwai diya. Duk Musulunci fa bai ba wannan ba. Kar ka ɗauka cewa wani ya fasa maka ya haƙuri, sorry, mu je kemis maka treatment. Kar ka ɗauka a Musulunci wai treatment din da ya ɗin nan shi kadai kenan. A zai sa a maka magani, sannan kuma zai biya diyan fasa maka kai da yi. Yanzu kai ba za a ce ka fasa masa ba, sai dai ya biya diya. Dan ta yawan ka je fasawan ka je ka wuce gona da iri, ko ba ka ba? Amma Musulunci ce a biya. An bayyanta? Ka zo ka bige mutum ko ba da gangan ba ne, za ka biya diya. Akwai wani addini da yake da wannan tsarin? Ba wani addini. Kuma wannan diya fa kakka amanta, ba wai musulmai ne kadai, a hatta wanda ba musulmi ba ka bige shi za ka biya diya. Za ka ba su diyan bige shi wanda ka yi, kisan kai da kai musu. Duk in ka ji wannan yana da tsari a Musulunci. Ba wata shari'a a duniya da ya kiyaye haƙƙin ɗan adam kamar addinin Musulunci, ba mai ita. Kuma ba shari'ar da ta kiyaye nasabar ɗan adam kamar Musulunci. A sadda ya nuna cewa dole a kiyaye nasaba, yaro in ya tashi ya san waye babansa, ya san waye mamansa. An samar da shi ta hanyar zuriya, ta hanyar aure. Yasa Musulunci ya tsaurara mataki game da wa yaro ya zo ta hanyar aure. A wasu addinan da ba na Musulunci babu wannan tsarin mai tsauri haka kamar Musulunci. Don a wasu addinan ma za ka yi zuwa ka je ka tadda sai an haifi yara uku sannan ya aure, ko ba haka ba ne? Sai sun haifa. A koyan da sai da suka tsufa sannan suka yi aure. Sun haifi yara sai da suka tsufa sannan suka yi aure. Amma Musulunci babu wannan, ba a yarda da wannan. Da wasa an kai haka ka ɓata nasabar ɗanka. Ta kiyaye rayuwar mutum. Ka duba fa yadda aka kwatanta mutum ɗaya Mutum ɗaya in ka taimake shi ya sani kai sanadiyan tsiransa ya rayu, kai Allah ya ce ladan da alkhairin da zaka samu a wajen Allah, kai ka ce ka raya duk mutanen duniya ne baki ɗaya. Haka Allah yake kallon abu. Haka nan in kai sanadiyar salwantan mutum, ka kashe mutum, kai sanadiyar rasuwansa, ka kashe shi ba bisa haƙƙi ba, laifin a wajen Allah kamar ka kashe mutanen duniya ne baki ɗaya. Dan Allah ka gaya mun wani addini ne ya kimanta ɗan adam irin wannan kimantawa? Wani addini ne? Wala babu shi. Duk duniya na gaya maka wannan magana, babu shi sai addinin Musulunci. Yanzu kaga a wasu addinan, a wasu ƙasashen, kwanan nan nake ganin doka ce suka bayar, duk wanda yake so ya kashe kanshi, akwai asibitin da aka ware na kisan kai. In ka gaji da duniyar, ka zo, ƴan uwanka fa za su taho da kai, ka je kashe kanka. Madadin ka je can karata kanka, ko kuma ka je can ka sha guba ba a sani ba, a'a, ka taho cikin girmamawa ka kashe kanka. Wala kwanan da nake gano wannan bidiyon, Malam Kabir, ban san ko ka gani ba. Addinin Musulunci zai yarda da wannan? Ba zai yarda da wannan ba. Har Musulunci sai da ya ɗau tsatsauran mataki kan cewa duk wanda ya kashe kanshi, duk wanda ya kashe kanshi dan wuta ne. Duk wanda ya kashe kanshi wuta zai je. Ba wai duk wanda ya kashe kanshi kafiri ba, a'a, kamar yadda kuke faɗa, wanda ya kashe kanshi ya mutu kafiri. A'a, wanda ya kashe kanshi musulmi ne, amma dan wuta ne. Saboda Annabi sai da yayi kakkausan maganganu game da wa kisan kai, kan mutum ya kashe kanshi. Don kisan kanka zai zama sanadi ne na haramtuwar rahamar Allah gare ka. Dan Allah bai tsara dan adam ya kashe kansa ba. To su kuma sai suka tsara cewa to gwamnati ma ta ba da dama, akwai asibitin da in kana so, in ka gaji da duniyan nan, to ka zo ka kashe kanka. Abun babaki. Haka aka nuna wani tsoho ya gaji da duniyan, matar shi da kanin shi suka kai shi wajen, aka zo aka ba shi maganin mutuwa kuma ya sha. Ana lallashin shi ana sori sori, iyakan wahalar kenan. A haka haka haye gaya shi kenan. Musulunci ba zai yarda da wannan ba. Musulunci ya kiyaye mutunci na mutum. Hatta irin wasanni da zai zama taɓuwan mutunci ne da keta alfarman ɗan adam, Musulunci bai yarda da shi ba. Yanzu ka duba wasannin da Turawa ke yi in kwanakin nan, wasan mari game ne. Musulunci ba zai taɓa yarda da wannan ba. Game ne shine za a zo a dinga zabgan juna, ana zabga ma juna mari, ka ganan kuma tuya kumburiya sun kuma wai kuma sun halatta, gwamnatin ƙasar ta yarda. A tsarin Musulunci ba za a bar wayannan su yi haka ba, saboda ya fi keta alfarman dan adam ne. Kai, Annabi ya ce in za ku yi fada ku nisanci fuska, in za ku yi duka, Annabi ya ce ku nisanci wa? Ku nisanci fuska. Malam, Musulunci yayi wallahi. A tsarin Musulunci ba za a yarda da wannan ba. Kana kiyaye mutuncinka, ta kiyaye rayuwarka. Tsarin Musulunci wannan ba zai yarda da shi, Allah ba za a yarda da shi. Akwai al'adar da na gani kuma Malam Shamsuddin yake nuna ma a bidiyo, shi kuma al'adan garin shine idan miji ya mutu, to za a haɗa shi da matar shi abin ne da ranta. Malam wala da ya nuna min bidiyo mai iya ƙarasa kallo ba, saboda wallahi abin ya tsorata ni. Su kuma al'adar garin kenan shine da mijinki ya mutu za a haɗa ki da wa? Za a haɗa ki da mijinki a binne. Shine za idan aka haƙa ramin sai ita za a fara sawa, sannan a ɗauko gawon mijin a ɗora a kanta, sannan a ɗauko duk ƙasa a bisu da ƙasa. Su kuma al'adar ƙasar, al'adar garin kenan. Musulunci zai da wannan? Musulunci bai dai idan ka mutu a wulaƙanta gawanka ba. Amma yanzu ka duba addinin Hindu, ƙona gawanka za a yi, da kanka za ka ba kuɗin da za a ƙona ka, kuma da kanka za ka yi wasiya cewa in ka mutu ga tsarin da kake so a yi a ƙona ka, kuma ga inda kake so a je a sheƙe tokanka. Musulunci zai da wannan? Kai, Musulunci ma ko wasiya ka bayar wanda bai kama hankali ba za a zartar ba. Yanzu mutum ya ba da wasiyar ba kawai in ya mutu A kai shi Madina a ji a binne shi daga nan Najeriya. In an fahimci jama'a za su wahala, sai a ce a'a, wannan wasiyar banza ne, ba za a zartar da ita. Haka kawai sai mu ɗauki gawanka mu ta jigila da ita zuwa Madina saboda mu binne ka a can. Musulunci sai ce ba yarda da wannan wasiyar ba. Akwai wasiyar da kai kanka in kai kana so a maka, musulunci zai ce a wannan mardud, ba za a yarda da ita ba. Saboda musulunci yana duba, yana tsara abin da hankalinku ma kanku ya fi ƙarfin hankal tunaninku, wanda tunaninku ba zai iya tsara shi da kyau, musulunci sai ya tsara shi. Saboda idan an bar mutane haka kawai, to haka za a yi ta zuwa da hauka kala kala, kamar irin wannan haukan. Wannan al'ada ya ce ai kaza, wancan al'ada sun ce in mutum ya mutu a gona gawansa, wannan da an ce in mace ta mijinta ya mutu a hada da ita abin ne. Kuma ita ma ta yarda haka nan, tana ji tana gani abin da ita. Musulunci ba zai yarda da wannan ba. Yasa ba za ka taba gane ni'imar da Allah ya maka na musulunci ba sai ran da aka waye gari aka Allah ya nuna maka wani a wani addinin, ko Allah ya ceto shi ya fito ya gaya maka abin da ke faruwa, ya gaya maka abin da ke faruwa. Da haka mutane suna ganin cewa addinin musulunci addinin takura ne. Wallahi wallahi, in ka ga abin da wasu ke, za ka tabbatar da cewa freedom ne musulunci. Babu addinin da yake da freedom irin musulunci, babu shi.